بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ba ni kaɗai ba da alaramma da ku masu sauraro da dukkan ɗalibai mata da kuma iyaye mata da shugabanni na wannan ragama wajen karatun tafsiri da jami'an tsaro da na ɓoye da na bayyane. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya dawo da mu wannan shekara mai albarka, 1 ga watan Ramadan, wanda yake mana daidai da a 1446. Kuma mun sani wannan wajen ba don komai aka gina shi ba, kuma ba don komai muke zama a cikin wannan waje ba face mu karanta littafin Allah mai surori 114, shine Alƙur'ani, basmala 113 banda Suratu Tauba. Kuma wannan sura makiya guda, Alƙur'ani mai surori makiya guda 90, mai surori madaniya guda 24. Mun zo wannan waje, kun bar iyalanku da mazajenku da dukiyoyinku da kadarorinku da dukkan abin da kuka mallaka, kuka zo wannan waje domin mu gudanar da wannan karatu na littafin Allah mai tsarki, shine Alƙur'ani. Wannan littafi, a bisa tarbiyya da aka yi mana na addini, a bisa magana na Allah Maɗaukakin Sarki, ba a taɓa littafin sai da tsarki. Dalilin haka yasa nake cewa littafi ne mai tsarki. Yau za mu tashi a inda muka tsaya bara. Ba mu yi tsammani za mu samu aron rai mu kawo har zuwa wannan lokaci mu zauna a gabanku, wato a gaban kyamara, ko kuma kuna kallonmu mu karanta littafi. A tunaninmu, mun yi tunani da zatonmu, mun yi tunani, mun yi tsammanin cewa ba za mu kawo wannan lokaci ba, saboda in kun duba cikin wannan taro akwai wanda aka rasa su kafin wannan lokaci. To amma cikin yassarewan Allah da kyautan Allah da ni'iman Allah da ganin daman Allah da yassarewan Allah, ya yadda ya ba mu aron rai. Amma mu sani duk wanda aka ba shi aro fa, kowane lokaci ana iya karɓan aron. Don haka an ba mu aron rai, mu yi ƙoƙari mu zage dantse, wato mu sha ɗamara na yin aikin alkhairi kafin lokacinmu ya wuce, waɗansu kuma su tsiro ko waɗansu kuma su taso. Allah ya muku albarka. Ba kwa so? Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka. Allah ya ma masu sauraro albarka. Allah ya ma matan Najeriya albarka. Allah ya ma matan Afirka albarka. Allah ya ma matan duniya albarka. To yanzu aramma Ya nuna mini ayan da muka kwana, domin ni na manta. Ya nuna mini aya a Suratul Hajji. Dama ba Suratul Hajji muke ba? To ya ce aya nan nawa kace?
46.
Aya na 46. Ku ɗauko abun rubutu kuma ku karkaɗe kunnenku domin za mu zuba gasa, wanda ya ci za mu ba shi kyauta mai tsoka. Muna yin wannan kyauta ba don komai ba ne, ko alfahari ko gadara ko izza ba, a'a, ba ko ɗaya, addini ya hana mu wannan. Muna yi ne domin mu ƙarfafa ɗalibai. Ku masu kallonmu a Kwalba, wato in na ce Kwalba TV, da masu kallonmu wato a kafafen sada zumunta, in kun ga wannan addu'a muke so ku yi mana, amma ko ɗaya babu alfahari. Muna so mu ƙarfafa mata da ɗalibai da yara, su ne manyan gobe. Da haka in kuka ga majalisin karatun, sai ku ga wannan gefe na na dama mafi yawa saffan yaran mata ne na ɗalibai na makarantar nan. Wannan gefe iyaye ne mata mafi yawa. To Allah ya masu albarka, ya mini albarka, ya ma kowa albarka.
Amin.
Kuma abinda muke so da ku yanzu, ayan nan da za mu tashi, wannan aya, bari Allah mai karanta ayan mu ji.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان أو آذان يسمعون بها.
Allah sarki.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Me kuka fahimta a wannan aya da yake ku ɗalibai ku ne manyan gobe? Na fahimci abubuwa a wannan aya a fahimta na da kuma abin da magabata suka faɗa. Na fahimci abubuwa da yawa a cikin wannan aya. A ƙaramin ƙwaƙwalwa na, na san malamai kuma in za su ji ko za su fassara, za su buɗe, za ka ga akwai fahimta da yawa da za ku fahimta. Amma ku ɗalibai, ina masu karanta Alƙur'ani a cikin ɗalibai? Ku ɗaga hannu. Wanda suke karanta Alƙur'ani. Duka ko? Yawwa. To tunda duka kuna karanta Alƙur'ani, wane ne zai gaya mini, banda alaramma a ciki, kuma banda jami'an tsaro? Kun gane? Sa'an nan banda cameraman, banda mai kula da harkan wuta, banda Hamza editor, duka waɗannan banda su wanda suke high table. Wannan ni ina magana da ɗalibai ne, kuma bana magana da su yaya malamai mata, bana magana da su. Ni ina magana na ne wasa ƙwaƙwalwa za a yi man ɗalibai. Ɗalibai nake magana, ba malamai mata ba. Duk ɗaliban da ta kawo wannan amsan za a ba ta kyauta. Ga tambaya, in yi ko kuma ci gaba da karatu? Wanda suke so a yi tambayar su ɗaga hannu. Afalam yasiru fil ardi ko fayanzuru. To afalam yasiru na Alƙur'ani kaf surori 114 ɗin nan, akwai afalam yasiru, akwai awalam yasiru. Kun gane? Akwai, ku ji da kyau, akwai afalam yasiru, sa'annan akwai wa awalam yasiru. Duk wanda ta gaya mini guda nawa aka ambaci afalam yasiru, ta gaya mini guda nawa ne a Alƙur'ani, wanda kuma ta gaya mini ba sai ta ja ayan ba, ta faɗa kawai, da wanda ta gaya mini awalam yasiru guda nawa ne a cikin Alƙur'ani, tana da kyauta 20,000.
Tana da kyauta turmin, wato za mu ba ta turmin les. Turmin les za mu ba ta. A ɗalibai muke wannan magana. Ina jiran amsa, wane ne zai faɗa? Za ki faɗa? Guda nawa? Ta ce guda 10. Nan ba, banda malamai, ɗalibai nake magana. Guda nawa? Guda 7? Ga wata can, guda nawa? Eh? Ta ce guda 20. Ta ce wata ta ce guda 30. To ku bani tasbihi, ku yi mini tasbihi, ku ce ladan a bani in kuna so in faɗa. Idan kuma ba kwa so ku riƙe tasbihin ku, ni ma zan ce subhanallah. Kun yadda in faɗa? To afalam yasiru guda 4 ne a cikin Alƙur'ani kaf. Abin da yasa nace ku rubuta saboda zan yi tambayan gaba kuma. Awalam yasiru shi kuma guda 44 ne. Kun ji magana? To Alƙur'ani yana da formula. Masu karanta shi akwai formulan karanta Alƙur'ani. Wato yanzu misali, bari muku misali yadda za ku gane. Ai misali ba shine abu ba, ko? Kama da wane baya zama wane. Yanzu ku 'yan boko da kuke yin mas yana da formula. Idan kana so ka iya mas da wuri-wuri kana samun amsa, sai ka fahimci formula. Idan ka fahimci formula, amsoshin ba zai dinga baka wahala ba. To ƙur'ani ma idan kana so, akwai yadda ake tsara formulan shi. Wato da formulan shi manyan malamai, tsoffin malamai da suka ƙware a wajen tilawan Alƙur'ani da haddan Alƙur'ani, su suke fitar da formula na Alƙur'ani wanda za ka yi sauri ka dinga gane kaza. Yanzu a falam yasiru su formulansu da malamai masu hikima suka fitar, sun fitar da suka ce ba idan kana so ka gane formula afalam yasiru a cikin Alƙur'ani guda 4 ne. Sai suka ce gafarallahu hajji wa Muhammadu Yusuf. Gafarallahu hajji wa Muhammadu Yusuf. Ko ka ce gafarallahu hajji Muhammadu Yusuf. Wannan shine formulan da zaka gane. Idan kana karatu a cikin Alƙur'ani, in baka so a falam yasiru ɗin tunda guda 4 ne, baka so ya je ya shiga cikin awalam yasiru ka rikice, ka rasa wanne ne. To in ka fitar da wannan gafara ɗin nan, gafara gafara hajji wa Muhammadu Yusuf, to ba addu'a ne aka yi ba, a'a, wani dabara ne malamai masu ilimin ƙur'ani suka fitar da wani dabara. Kun gane ko? Dabaran shine gafara a suratul Gafir akwai afalam yasiru. Hajji shine cikin surarmu da muke ciki akwai a suratul Hajji. Wa Muhammadu a suratul Muhammad akwai afalam yasiru. Yusuf a suratul Yusuf akwai afalam yasiru. Kun gane? Zai cinye mana lokaci. To wannan shine afalam yasiru. Amma kafin mu ce wani abu, bari mu dan fito muku da shi ɗalibai, in kun ji sai mu ci gaba da karatu. Alaramma, tunda akwai a suratul Ghafir, ka bani gafarallahu kafin mu je gafarallahu hajji wa Muhammadu Yusuf.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Wannan na suratul Yusufa ne.
أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.
Ayya.
وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى.
Bari in fasara muku abun da ya faru, dalilin da ya sa aka ce afalam yasiru. Kun gane? Aka ɗauko labarin Annabi Yusufa. Aka ɗauko gashi nan an ɗauke shi an jefa shi a rijiya. Aka ɗauko gashi nan an zo an fitar da shi daga rijiya, an tafi da shi wani sarki ya saye shi. Aka je gashi nan zaman shi da Zalika. Aka je gashi nan ya tafi prison. Aka je gashi nan lokacin da aka tambaye mata. Aka je ga lokacin da ya yi mafarki sarki, aka fito da Annabi Yusuf. Aka je Annabi Yusuf baban shi ya zo wajen shi. Aka zo wajen da Annabi Yusuf ya yi addu'a yana so zai koma ga Allah. To shine
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Shi a ramma dai shi ya so sai mun yi fassara dai ƙarfi da yaji. Allah ya ce to inda ka fara daga farkon nan ka ce menene saboda ɗalibai?
رب قد آتيتني من الملك.
Allah ya ce Annabi Nuhu Annabi Yusufa ya ce haƙiƙa ka bani daga ɓangaren mulki.
وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Kuma Ubangiji ka sanar da ni ɓangaren wato sanin fassarar mafarki, ta'biru ru'ya kenan.
فاطر السماوات والأرض.
Ubangiji kai ka halicci sammai da ƙasai ba tare da ka kwaikwaya wajen wani ba.
أنت وليي في الدنيا والآخرة.
Kuma Ubangiji kai ne mutawallil umuri, wato kai ne majibincin al'amari na duniya da lahira.
توفني مسلما.
Ubangiji ka karɓi kwanana ina mai imani da Allah, wato musulmi.
وألحقني بالصالحين.
Ka rizikantar da ni wato daga cikin bayinka wato yardaddu, wato shine salihai.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
Allah ya ce wannan labura da muka baku, dalilin da muka ce afalam yasiru, laburan gaibu ne. Zalika min anba'il ghaib, wannan labura ne na gaibiya. Lokacin da aka ɗauki Annabi Yusuf aka kawo shi bakin rijiya, aka ce kura ta cinye shi, aka ɗauko shi aka jefa shi rijiya, aka fito da shi daga cikin rijiya, aka tafi da shi aka je aka saida shi, aka tafi da shi aka kai shi gidan sarki, aka je daga nan aka ba shi ɓangaren wato minista na tattalin arziki. Aka je daga nan aka je Annabi Yusuf ya ce ‘yan uwa su zo, ‘yan uwa da jikoki da ‘yan uwa duk su zo, suka zo aka tare su. Daga nan aka samu best ɗinsu suka zauna a Misira. To wannan manzan Allah ka zo kana ba da wannan labari da Alƙur'ani, al'ummanka ba sa nan, kai ma lokacin baka nan. Ya nuna cewa da Jibril wahayi aka yi maka ka ba da wannan labari, ba tatsuniya ba ce. Ku Ƙurayshawan Makka, ku Abu Jahil, ku Amru bin Hisham da Umayyatu bin Khalaf, waɗannan shaiɗanun Makkan nan da aka kashe su a Badar, ku sani cewa wannan da wahayi ne Annabi Muhammad yake ba da wannan labari, ba kamar yadda su Annadar bin Haris suke cewa da ire-iren su har tashin kiyama suke cewa Alƙur'ani tatsuniya ne na mutanen farko. Ba kamar haka.
وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Baka kasance a wajen ba, haka al'ummanka ba su kasance ba lokacin da 'yan uwansa suke kaidi suke kulle-kulle akan Annabi Yusuf, amma ka zo kana ba da wannan labari, ya zama labari ta gaibiya, Allah ne ya baka.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Wa ma aksaran nasu, da yawa daga cikin mutane ko da ka yi kwaɗayin su yi imani, mafi yawansu ba za su yi imani ba. Wani haka da kafircin shi zai mutu, wani da daƙiƙanci shi zai mutu, wani da ƙin Allahnsa zai mutu, wani da ƙin manzonsa zai mutu.
وما نعم
Ba yadda ka isa ka canja mishi, kai dai ka yi wa'azi, wanda Allah yake so ya shirya da shi ya shirya da shi.
وما تسألهم عليه من أجر.
Wannan wa'azin da Annabi Muhammad ya zo ya yi musu ma bai ce, ko kuma annabawa na da suka yi wa'azi, babu ba annabin da ya ce ya sa tax cewa in yi wa'azi sai an biya shi, babu ba annabin. In ka ba shi sadaka babu laifi, ma'ana in ka ba shi kyauta babu laifi. Don haka in kun ba mu malamai kyauta ba laifi ba ne, amma Annabi Muhammad baya karɓan sadaka, sai dai ka ba shi kyauta. Ina fata an gane. In mun zo za mu buɗe karatun me yasa baya karɓan sadaka, me yasa, da wani dalilai, ina da ina kuma aka kawo sadaka bai karɓa ba, ina da ina kuma aka kawo kyauta ya karɓa. Don haka haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Don haka siffan da alamomin Annabi Muhammad baya cin sadaka. Sai ka ce me?
إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Wannan Alƙur'ani tunatarwa ne ga talikan duniya gaba ɗaya.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Shine wato tunatarwa daga bayi talikai na duniya.
وكأي من آية في السماوات والأرض.
Ai nawa nawa ne muka buga misali a sararin samaniya, kaga aya ko ku ga wani alama abinda zai sa ka ji tsoron Allah mun buga. A ƙasa mun buga alamomi abinda zai sa ku ji tsoron Allah, ku gane Allah Allah ne. Mun buga misalai a jikin bishiyoyi, mun buga misalai a jikin dabbobi, mun buga misalai a jikin 'yan adam irin halittarku, mun buga misali a kan teku, teku ga ruwa ga ruwa amma ruwan bai haɗu ba. Mun buga misali akan ɗan adam, ga wani yana tafiya da ƙafarsa, yana ji, yana ci, yana magana, yana komai, ga wani baya jin ƙamshi, ga wani kuma babu hannu babu ƙafa, ga wani da hannu ma yake, da ƙafa yake rubutu, kai kuma da hannu kake rubutu. Waɗannan duk ayoyi ne da zaka girmama Ubangiji. Ga dabbobi ana haifansu, wani kaga an rubuta wani sunan Allah a jiki. Ga waɗansu bishiyoyi kaga bishiyan sun yi lanƙwasa, sun yi abun ban mamaki. Waɗannan duk ba ku gani ba. Abubuwa da yawa yana faruwa. Ga waɗansu ayoyi za su faru a cikin sansanin duniya, in sun faru duk ba kwa gani ya zama muku gizna. Amma da yawa daga cikin ayoyi iyaka ku ɗauka a cikin tele, iyaka ku ɗauka a cikin kamara, iyaka ku ɗauka a cikin kafafen sadar da zumunta, iyaka ku ɗauka a cikin gidajen wato jaridu, ku watsa ma duniya. Kwana 2 a yi ta labari, kwana 3, kwana 4 labarin ya wuce, kun manta kamar ma ba a yi ba.
يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Yamurruna alaiha, wato yana shuɗewa a cikinku, wahum anha mu'ridun, kuna kau da kai kamar ma la yatafakkaruna fiha, ba kwa tuntuntuni game da abin da ya faru.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Mafi yawa daga cikin mutane ba sa imani da Allah kaɗai, wato sai sun haɗa Allah da wani abin bauta.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله.
Afa aminu, kun amince ne abu ya zo muku daga cikin azaban Allah, ko wani musifu da Allah ya shirya ya taho muku, ko musifun tashin alkiyama ya taho muku bagatatan, wato ba ku shirya ba.
أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Ko tashin alkiyama ya zo ba ku shirya ba, haka kawai kuna zaune, wata tana morning sleep, tana baccin safe, wata tana cikin tuka tuwo, wani yana gona, wani yana sara, wani ya zauna zai sa mota a driving, zai sa giya wato automatic zai sa, wani ya danna key, wato wani ya danna soft touch zai tasar da mota, wani gashi nan an gama lodi a jirgi, wani gashi nan jirgin ƙasa tram tana cikin tafiya. Kawai tashin kiyama ya zo haka kuke so ya zo muku ba ku shirya ba. Ko mutuwan nan da hali ka rubuta wasiya. Haka Annabi Muhammad ya ce duk safe duk dare ku rubuta wasiya, saboda akwai mutuwan fuju'a. Ku ce wance tana bi na bashi, wance akwai abun da ta bani ajiya, idan na mutu yana waje kaza na aje, ko na yi saving ɗin shi a current account ko fixed account ko saving account na aje, ku zo ku karɓa idan na wuce. Kaza wane shaida ne. Ba ku yin wannan kuna zaune kwatsam kawai mutuwa ta zo baka shirya ba. Wata sai ta ce ki bari gobe Za a yi bala'i. Ko za a je picnic, ko kuma za a je Hausa Day gobe, za a yi bala'i, ko za a yi Fulani Day, ko Yoruba Day, ko kuma gobe ki bari in an zo ƙauyawa Day za a yi, bari kawai ki bari za a yi ta gobe.
Ƙauyawa. Ƙauyawa dai.
Wata ma sai ta ɗura ashar. To wata sai ta shirya wannan gobe kawai, ta shirya gobe za a yi, sai a tashi ba da ita ba. Haka kuke so ku dinga mutuwa? Haka kuke so tashin kiyama ya zo ba sallah, ba salati, ba istighfari? Wata fa ta yi bala'i da mai gidanta, ta ci mutuncin mai gidanta. Ka sake ni in ka ga dama, ga maza ga maza, in ka sake ni gobe zan yi aure. Gobe ƙarya, baki idda ba, wata 3 ba, ko kuma yanayin yadda jini ya ƙare baki ɗaura aure. Haramun ne a addinin musulunci. An sake ki, kina da saki a kanki, kuma idda bai ƙare ba, ki kira tsohon saurayinki ki ce to matsiyacin mun rabu da shi, ka zo ka shiga layi. Wata ma wai don ta ba ma mijin haushi, an sake ta bata gama idda ba, sai ta aika tsohon saurayinta ya zo sai ya goye ta akan ladies ko bajat, yanayin mashin ɗin da ake yayi, ko roba roba, ko a ɗauke ta a mota, wai don ta ba ma mijin haushi. In ta san mijin ga shagon sai da kayansa, da gangan sai su zo wucewa a saukar da glass, sai ta ce danna masa horn, sai a yi pin pin pin, kawai ba ruwanta kawai. In ta ga dama tana cin cingam, tana motan tana haka. Wai don mijin ya ji haushi, bai gama, bata gama idda ba, wai don mijin ya ji haushi, metuɗin mere miserimo, wato na sake ta bata gama idda ba, gashi tana yi, ya fara huci. Wai kin yi bala'i makanki, masifa kike tara makanki. Ko miji ya hushi, oho. Ko miji ya yi dariya, oho. Ko miji ya ji daɗi, oho. Ko ya yi baƙin ciki, oho. Baƙin cikinki na lahira da zaki gani ya fi nashi na duniya. Ba daidai ba ne ya ku mata, idan an sake ku, ku ƙare, ku tsaya ku ƙare idda. Ba ni na faɗa ba, manzon Allah ya faɗa. Duk matan da aka sake ta yau, idan gobe ne, gobe ne iddanta zai ƙare, ta yi kwana 88, da ta yi kwana 88 ko 89, ba sauran kwana ɗaya ba. To idan ya ce na dawo da ke, ba fa wai maganan a yi shawara da mutane, kin dawo kawai. Dama ai ke matansa ne, da ci da sha. Wannan shine shari'ar musulunci kenan. In kin ce a ni wallahi ban yarda da magana, oho, ni kan na faɗa, ni ba ruwa na gana, ya riga ya faɗa, ya san ya wuce.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
Allah ya ce ki koma gidan mai gidanki shine yafi alkhairi. Ki koma gidanki, domin wanda zaki aura sabon nan baki san halin shi ba, amma mai gidanki kin san shi da cin dumame, kin san shi da shan kunu mai tsamiya, kin san shi da idan baki haɗa mishi, in baki sa mishi maran dumame yanka huɗu ba ko uku ba, to ba za a shirya ba. Duk kin san wannan. Ke ma ba ruwanki, ki zauna ki sha miyan lalonki, ki sha miyan kuɓewanki, ba ruwanki, ba sa ba wani jan aji. Ya san ki, kin san shi, kar ta san kar. Amma in kika yi sabon aure kika koma nan, in kina loma ma zai ce kai na auri mata, kaga inda take zare ido da yunwa ta zo gidan nan, kaga inda take zare ido take aika loma, albarushan loma, tana zare ido sai fiki fiki. Saboda me yasa? Saboda bai saba da ke ba, ke ma baki saba da shi ba. Mutum ya barka tusa a gaban sabo, aike da haɗa ido da shi ba za ki iya ba, kin ji gajin kunya kenan. Amma kin saba da shi, kaɗan aika mata, ita ba ta aika maka, ba komai, an saba. So saboda haka akwai fa'idodi da yawa wanda ki koma gidan asalin tsohon mijinkin inda ya sake kin, idan bai ƙarin ba, ya ce ya komar, kin koma. Amma wai miji ya ce kin koma, na komar da ke, Ta ce ai su baba ba su sani ba, su goggo su waye kaka wani goggo suna matsayinsu, amma a addini shi ba ruwansa. Addini saɓanin hankali kin koma. Sai dai idan mijin ne bai da mutunci, baya kallon su da daraja, ba ci ba sha, ba kula da lafiyanki, ba kula da addininki, to wannan ko da zai yi haka dole sai an yi gyara, sai an zauna hakamaini sun shiga ciki. Ina fata an gane. Amma akwai wani accidentally, wani tsautsayi ne yake faruwa, yana kyautata miki, yana jin daɗin zama da ke, amma tsautsayi accident, wato tsautsayi wanda yake faruwa ma'aurata, kar a dinga saurin furtawa na sake ki, kar kuma mata ta koyi saurin sake ni. Akwai wata wanda tana so ta cusa ma mijin, ta ce billahi azim la ilaha illa huwa in ka haihu, wai wata ma don rashin mutunci sunan surkuwansa fa Talatuwa. Idan Talatuwa ne ta shi kuma ya ce sunan uwa na kika kira Talatuwa, ni wallahi na sake ki. Ayya ayya, ba Talatuwa ba, ko tahoruwa ta faɗa sau 10 ka ce ba zan saka ba. Ta ce idan kai ɗan halal ne sake ni, ni ɗan halal ne ba zan saka ba. Ta ce to ni na saki kaina, ƙarya kike yi, babu a shari'a inda shari'a kin saki kanki. Kasa akwai wata mata idan kanta yayi zafi ta ce ko baka sake ni ba na saki kaina. Ko ba mata irin wannan? To wallahi baki sako ba. Kuma mun ji malamai sun faɗa, wata ta ce wai sai ta ce mun ji anan muka ji su malam gana su malamai suka ce yanzu ko baka sake ni ba na saku. Ƙarya kike, ni ban faɗa haka ba, kake min ƙarya, ban faɗa ba. Ni abin da na ce, idan an saki mata da nassin Alƙur'ani a barta a gida ta iddanta. Idan ta gama idda, in ta ga dama sai ka saya mata, ka je ka ɗauko mota, in ba za ka dawo da ita ba, ka ɗauko mata Hilux, ko ka samo Model F, ko ka samo wato abun nan T3, ka ɗauko mata Italian bed ɗinta a saka a yi lodi. Inda hali ma ka dinga ɗauko mata kaya kana sawa su Food Plus, ka ɗauko kula hiki hiki ka dinga sawa. Idan aka gama sakawa, ka buɗe ƙofar mota ta shiga gaba. In ta shiga gaba, ka ɗauko ɗan 100,000, ka ce ga 100,000 wannan na baki, ki je ki idda, ki je ki zaman abun nan, zaman neman wato zawarci, ki dinga ɗan yin lalle, kina ɗan sayan abubuwa, kina yin kwalliya, har wani shi ma ya gani ya je ya ɗauka. Wannan babu laifi. Amma baki gama idda ba ki ce wai miji ya sake ki kawai wake ba za ki ba ruwanki ma kaza kaza bala'i. Wata tsine ma mijin ma take yi, wata fa duk maza take tsinewa. To har babanki kin tsinewa kenan. Baya cewa ki ce duk maza tsinannu ne, duk maza yan wuta ne, duk maza kafirai ne, duk maza mugaye ne, duk maza azzalumai ne. In kin faɗa haka har da babanki, har kin sa har da yayanki, har da kakanki namiji, har da kakan uwa na mace. Ki ce wasu, duk yadda duniya ta lalace akwai na kirki. Kun gane ko? Ba ka isa ka ce wai matan duniya duk basu da kirki ba. Akwai salihai, muminai, bayin Allah. Duk yadda maza aka lalace kuma ba ka isa ka ce duka maza na banza ba. Akwai maza na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. Wannan shine dokoki na addini. Don haka a falam yasiru da ya zo a cikin wannan sura na aran mai inda yake ja na suratul Yusufa, dalilin shine dalilin koro wannan karatu, dalilinsa kace
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah sarki. Kulkace da su hadhihi sabili, wannan ita ce hanya na, ana ni annabi Muhammad, wa man ittaba'ani, da dukkan wanda yake bi na yace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana wa'azi da alqur'anin nan, Ad'u ilallahi, ka kira mutane zuwa ga Allah, ala basiratin, a bisa hujja, ana ni wa man ittaba'ani, da duk wanda ya bi ni, wa subhanallahi ko Wa ma ana minal mushrikina.
وما أنا من المشركين.
Kuma ni Annabi Muhammad ban zama mai girmama Hubal ba, ban zama mai bautan Hubal ba, ban zama mai bautan Lata ba, ban zama mai bautan Uzza ba. Kamar yadda mutanen baya da suka wuce, idan mutum yana so yana neman wata balarabiya, idan balarabiyan ta ƙi ta yarda da shi, to in yana so ya sa balarabiyan ta yarda, sai ya je ya samu waddan. Kun gane gumakan nan ko? Waddan. Sai ya je ce, wadda ga wata nan tana mini yanga, tana mini feleke, ina santa, wadda ka saka zuciyarta ya karkata gare ni. Ka ba ta kyauta kawai. Haka ake ku ɗan ba ma 'yan matanku, ku dinga ɗan ba su kyauta, su ɗan samu kayan fauda, ɗan kayan makeup, ɗan kayan makulashe. Idan mai shagen kwaɗayi ne, ka dinga so mata chocolate, eclairs, a dinga soyo mata gudi-gudi, ɗan cingam, bubbly gum, cingam, a dinga so mata, tana ci tana haka da bakinta, full full full, tana zazzare ido, sai ka so mata. Akwai mace da ita damuwanta in tana so ka zo gwajenta ka dinga saya mata tsirai. Akwai matan da ita kuma ta fi son kifi, gasasshen kifi, irin wanda ake gasawa nan, ta fi so a dinga kawo mata. Akwai matan da kai wata kan ma kwaɗayi ne, kwaɗayinta ya yawa, rake take so. Da Allah in ka fita ka so min rake, so mata raken, ba komai. Ina fata an gane. Saboda haka wannan a addinin Musulunci haka ake zama da iyalai. Allah ya muku albarka. Ba kwa so? Allah ya muku albarka.
آمين.
Allah ya mini albarka.
آمين.
Ya mana albarka gaba ɗaya.
آمين.
Kace wai me?
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Mun ji shi. Mun ji shi.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى.
To wa ma arsalna, Allah ya ce ba mu aiko manzanni ba. Shuja bintu Shaitan, kin ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, kin ce ke ma annabiya ne. Akwai mata da suke cewa suke ikirari su annabawa ne, da mazaje da suke ikirari su ce su annabawa ne. A nan sai ya yi magana. Ta yi ki tambaya me yasa ba a turo annabiya mace ba? Sai Allah ya ce a'a, ba ma aiko annabiya mata, ba ma aiko annabawa mata. Annabawa duka da muke aikowa from A to Z, tun daga sama har ƙasa har ƙarshe, wanda muka baku tarihi da wanda muka ambace su da wanda ba mu ambace su ba, Allah ya ce duka annabawan mazaje ne. Kuma mazajen ma ba ma aiko annabi ba ƙauye, ba a aiko annabi ba ƙauye. Min ahalil qurra, annabawan ma duk 'yan birni ake aikowa, wayayyu. Kun gane ko? Haka Allah ya faɗa. Ta yi ka tambaya ka ce to me yasa bai aiko ba? Haka Allah ya faɗa. Saboda mutumin da yake birni a nan sun yi maganganu da yawa, amma ni ina so in cire in je kan afalam yasiru fil ardi, shi yasa ba zan tsaya in fede ayan ba. Sai ka ce wai me?
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Afalam yasiru fil ardi, Allah ya ce ba za ku yi tafiya a bayan ƙasa ba, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku yi tafiya mana, tafiya a bayan ƙasa. Ko Kano kika je, daga Plateau kika je Kano, za ki samu ilimi. Daga Plateau kika je Bauchi, za ki samu ilimi. Daga Plateau kika je Benue, za ki ga bambancin mutanen Benue da mutanen Plateau. Za ki ga bambancin Kanawa da mutanen Plateau.
Dole za ki dinga ganin bambanci yanayinsu, saboda ko daga yaren, wannan yare kaza ne, wannan yare kaza ne. In ka je Kano, Hausa za ka gani, mafi yawa duka da Hausa ake magana. Ko ba haka ba ne? Kanon Dabo birni kenan. Ko ba haka ba? Idan ka yi yawo, ka yi yawo kuma ka fita daga cikin Najeriya, ka tashi ka tafi wani ƙasa, misali sai ka tafi wani ƙasa, a ce ko ka tafi America, ɗabi'arsu daban ne, abubuwan da za ka gani na tarihi daban ne da abin da ka gani a cikin Najeriya. Ina fata an gane. Idan ba ku gane ba, gidan zoo ɗin da ka je na nan, wato gidan tarihi da ka je aka nuna maka wajajen tarihi a nan Plateau, in ka je Kano, abun tarihin da zaka gani bambancin daban ne. Ina fata an gane. Duka irin waɗannan abubuwa dai zaka gani, amma sai ka yawo a bayan ƙasa. Idan ba ku gane wannan misali ba, ka saba a garinku duk inda ka ga dama ka samu waje kawai, in ɗan ciyawa ya yi ka ɗan tsuguna ka kama ruwa. To in ka je birane, akwai birnin da in ka je kana fitsari za a kama ka. A ce maka baka ga an rubuta bane ba fitsari a nan, waye baka izini kai fitsari? Ko mota ne kai parking a anguwanku, garinku, kila kana parking duk inda ka ga dama. A wani gari in ka je in kai parking ko ina za a kama ka. Idan ba ku gane wannan ba, waɗansu ƙasashen in kai ƙazami ne da ka ci abu duk inda ka ci za ka jefar. To a wani ƙasashen in ka jefar da abu za a kama ka, za a sa a ci taronka. Ina fata an gane. Saboda haka akwai abubuwa da yawa da zaka gani. To sai Allah ya ce in kun yi tafiya a bayan ƙasa za ku ga ilimi, za ku ga abubuwan da ya faru. In ma ba ku gani a irin waɗannan misalai da na yi na rayuwa ba, in kun yi tafiya a waɗannan ƙasashe, idan ka je Jordan, ka ce a nuna maka 50 by square meter, 50 by square meter, inda aka hallakar da mutanen ƙasan, aka ɗaga, aka yi waje alna aliyaha safilaha. Ka ce a nuna maka, za a ce ga wajen, amma yanzu garin ya tashi daga wajen, yanzu ga inda muka zauna aka yi sabon birni. Ba wancan yanzu yana nan an bar shi history ne, ba gidaje, ba a zama ma a wajen. Ko an zauna ma dai mafi yawan gari a wajen ba airport, ba kasuwa, ba makaranta. Kun gane? Sa'an nan ba wajen abubuwan da za a je a zauna. A'a, wajen an bar shi history ne. In ka je za ka gani. Idan baka gane wannan misalin ba, afalam yasiru, ga mu Misira Afirka ne, je ka Afirka Misira, ka je a nuna maka, ka ce a nuna maka Misira kadiman, tsohon Misira da sabon Misira, a je a nuna maka. Ko daga gani yadda zaka gani firami wannan ginin da aka yi, ko daga shi zaka san cewa akwai abubuwan ban mamaki. Amma fa Allah ya ce sai ka yi tafiya zaka gane tafiya mabuɗin ilimi ne. Don haka idan in kana tafiye-tafiye, akwai wajen da zaka je takamanka kana tafiya, duk inda ka ga dama ka aje jakanka, duk inda ka ga dama ka aje jakanka. To in kana tafiya a airport sai ka yi hankali, duk inda ka aje jakanka kana sa ido ma jakan. In ba ka bai yanzu gurbatattun mutane za su saka maka wani abin da babu kyau a cikin jakanka, ko a canja maka jaka. Ko kuma kin saba a anguwanku duk inda kika tashi a garinku da safe in kin tashi ba za ki gaida mai gidanki ba, wai ke sarkin gaisuwa, sai ki leƙa wannan gidan, an tashi lafiya, ana kwananku, wai ana kwana, kaji ba wai gaisuwa ma, ana kwananku, wai ga miki aka ake faɗa, ana kwananku lafiya. To in kin saba yin wannan a garinku, ba kya gaida mai gidanki, ki shiga gidajen mutane kina gaisuwa. In kika je wani gari, in kina shiga gidan mutane sai a ce ga mayyan nan ta zo, mu ɓuya, mu ɓoye yaran mu, su garin masu camfi ne. Ba ku gane wannan afalam yasiru ba? Afalam yasiru fil ardi, in kun yi tafiya a bayan ƙasa za ku ga ilimi da yawa. Idan motanka ya ɓaci, akwai wurin da in motanka, garin da motanka ya ɓaci, mutane za su kewaye. Alhaji, me ya faru? Me ya same ka? Da me ya damuwar motan? Bari mu tuya ka a gyara parking ɗin motan, a haɗu a tura, ko sisi ba za ka basu ba. In ka ga dama ka basu suna so, in baka basu ba ba komai, a tura mota a komar gefe. A wani gari idan motanka ya ɓaci, tsayawa a hanyar ma in ka kai akwai mintunan da ka tsaya, in bai kai ba za a zo a janye shi da wani abun hayab, za a zo a janye shi. In an janye motan za ka biya kuɗi. Ko kuma in ka ce mutane su tura maka, sai su ce to nawa za ka bamu, sai an yi tsada. Idan ba ku gane wannan afala mai siru, ku yi yawo a bayan ƙasa za ku ga ilimi da yawa ba. A garinku idan an yi mutuwa, ko kana gida ko baka gida, nan da nan za ka gani su goggo Su malama za a je nan da nan a wanke gawan nan fes. Wani ma ya kawo sadakan likafani ya ce ga sadaka a sa ma wannan gawan a sa mishi. Kaga mutane nan da nan makwabta an ciccika gidan ana taya ku jaje. Ko? Sannan makabarta an tona an gama komai an gyara ana jira ana kawa. Wani garin fegi fili da zaka saya inda za a binne ka ko inda za a binne ni, wallahi sai an biya kuɗi. Filin sai an saya, sai an sayi filin. Sannan kuma wanda suka yi aikin makabartan sai an biya su. Ba ku gane wannan ba? Afalam yasiru. In kuka yi yawo a bayan ƙasa, akwai garrukan da in an yi mutuwa haya ake ɗauko. Akwai su mutanen suna zaune ne kawai, in mata ne kake so akwai, in maza ne kake so akwai. Su kuma aikinsu sana'ansu, idan an maka mutuwa ka ɗauko su zo su dinga sharara kuka a gidan mutuwa, ka biya su kuɗi. Tafiya bayan ƙasa akwai ilimi. Ana yin mutuwa kawai sai ka je ka ɗauko su ka ba su kuɗi, ka ce to gashi nawa ne kuɗin ku, to kukan awa nawa kake so? Eh, ina so ku yi ta kuka har yamma. Shikenan suna zaune a gidan mutuwan sai su rabza kuka, suna ganin wata bakuwa ta shigo sai ka je an yi la ilaha illallah. Hada wani an biya su kuɗi ne, aikin kuɗi suke yi. Ƙasan ku saurara ku ji wannan abun. Wallahi kusa yawa bayan ƙasa akwai ilimi da yawa. Kusa abin da na sa nake faɗa muku wannan, wallahi yanzu har idan an yi mutuwa, wata idan ta je gaisuwar mutuwan wai in bata yi kuka ba kamar bata zo ta'aziyya ba ne. Wata ta faɗi ma, wata a gidan mutuwan ma ta faɗi, ta faɗi ma ta yi aljanu. To in kin mutu aljanu fita za su yi su gudu. A'a, ku je ku yi gaisuwar mutuwa, ku kai musu abinci. Kar ki je ke kin je kuka can an juma kuma a ga kin haɗa ti mai kauri. Ce to tun da na zo ban ci komai ba, wallahi ku ɗan haɗa mini ɗan ruwan zafi. Sai ya ce a gashi nan ki haɗa ke da kanki. Sai ga ta haɗa ti mai kauri tana kurɓa. In wata baƙuwa ta zo sai a daina sha, sai a daina kurɓa kuma sai a dakata. Ashe wane kuma ya rasu, ayya Allah ya ji ganshi, babban katanga ya faɗi. Bayan an yaka kuma sai kaga an kurɓa hurut, ana cin biredi ana zazzare. Kai mutane kuna da ƙoƙari. A je a ɗauko hayan. Yanzu a wani gari idan an yi mutuwa kawai a ƙofar gida za a zo a zazzauna kawai, ba wani abu, a karɓa gaisuwa a gaisa. A waɗansu garukan in an yi mutuwa in baka ɗauko hayan kanofe ba ma sai an tsine maka da kujeru, sai an tsine maka. A ce wane duk kuɗin su kuɗin banza, ko rumfa ba su ɗauko ba. Wani yana zuwa mace, ya ba ku ɗauko rumfa ba, a je a ɗauko rumfa. In kai gaisuwa ka tafi mana. Ko to ko ba wai na ce kada su yi ba, amma ina gaya muku in kun yawa bayan ƙasa zaka gani. Yanzu ka je ƙauye ko wani abu in an yi mutuwa ina ruwansu da wani rumfa kanofi, shi ma caca ne, kuɗi zaka biya. Ma'ana sai ka biya kuɗi, abin da nake nufi. Kun gane, ba za a baka kyauta ba. In za a yi buki a ɗauko hayan kanofi, in an yi mutuwa a ɗauko hayan kanofi. To in kana yawo a bayan ƙasa zaka ga ilimi da yawa wannan. In an wanke gawa sai an biya, in an tona kabari sai an biya. In kana yawo a bayan ƙasa zaka ga a wanke kyauta, a je a sa kabarin a makabarta kyauta. Wani da kyarma, wani ma baya ba da sadaka a makabartan. Sai dai a yi tunani masu ahlul maqabir, wato masu hidiman makabarta, shi sana'ar shi ne kullum. Ba don babu lokaci ba da na baku labarin wani kanuri mai aikin makabarta da wata budurwa. Zan baku labari gobe. Kai kanurai suna yin abin da suka ga dama. A falam yasiru fil ardi. Bari in baku labarin wani ga dan sai in wuce. Wato kanuri ne da wani bafulatani.
Na'am.
Baku labarin? To shi kanurin yana shuka gyada a gona. Yana kan shuka gyada, yana shuka gyada, sai shi bafulatani sai ya zo sai ya same shi. Ya ce, dan Allah ina son tambaye ka, Kaga alaman motsi, an wuce a nan da shanu, an mini satan shanu. Kaga alaman an wuce da shanu ta nan? Ya ce, i na gani, amma ka taya ni aiki, idan na tashi sai in nuna maka gwajen, mana sai in gaya maka. Amma yanzu ni ba zan yi ba, sai in ka taya ni aiki sai in gaya maka ta inda aka bi da su. Shi ba Fulatani ya ce, to shikenan, kawo gyaɗan ni ma in dinga shukawa. Sai ba shi gyaɗan, ana shuka, ana shuka, ana shuka, ana shuka, ana shuka, har yamma tilis rana zai faɗi. To shikenan sai aka gama. Sai Bafulatani ya ce, to tunda yanzu an tashi an wanke hannu da abin nan, ni ka yi mini alkawari idan na taya ka wannan shuka ɗin za ka gaya mini. Sai ce, ai wasa nake yi maka ba, wasa nake yi maka. Sai ce, ayya, ai ni ma ba shuka nake yi ba, ni ma ba shuka maka komai ba, binnewa kawai nake yi, ba abin da na shuka. 50-50. Ya rama, Allah ya muku albarka.
آمين.
Kace menene?
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Na suratul Gafir.
كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Na suratul Gafir kuma Allah ya ce, afalam yasiru fil ardi, ya ce ba ku yawo a bayan ƙasa ba, ku duba waɗansu da muka ba su mulki, mun ba su in gidajen ne mun ba su sun yi gine-gine, idan garurrukan ne sun raya garurruka. Annabi Ibrahim Urran Lamaruzu ya zauna Kan'ana, sun raya birane. An ce shi ne ma Iraki, don yana ƙasan Iraki ne a lokacin. A yanzu kuma yana daga cikin ƙasa wanda yake mafi girma da Annabi Adamu da suka fita suka haɗu da Hawwa'u daga Jidda, suka ce nan suka zo suka ƙarasa rayuwarsu, sun zo wuraren. A nan wurin ɗin ne har yanzu dai Ƙabila da Habila ya kashe ɗan uwansa, ya buga masa dutse, ya je nemansa da yamma ya same shi yana kwance akan wani ya yi filo da dutse. Ga kiwon dabbobi, jatumarsa Hawwa'u ta ce, har yanzu ɗan uwanka bai dawo ba, je ka ɗan duba mini shi mana. Yana zuwa sai ya ga ɗan uwan na kwance ya yi filo da dutse. Sai ya ce, yawwa, zan rama abinda wannan ɗan uwana ba ya auri Ikilima ba, tun da ya aure ta kuma ni yau zan kashe shi, daman na faɗa zan kashe shi, to yanzu na samu dama zan kashe shi. Aka ce ya ɗauko dutse ya buga masa, in ji malaman tafsiri suka ce, ko kuma ya ɗauko wani ƙarfe ko wani abu haka ya ɗauko ya buga masa, ya mutu. Sai ya taɓa shi kuma yana kiran shi, Habila, Habila. In ya ɗaga sai ya ji hannun sakatab, Habila, Habila, sakatab. Sai ya ɗauke shi kuma ya rataya a wuyarsa yana zuwa da shi. In yi tafiya, yi tafiya, yi tafiya, tunda jikin a sake ne, kun san gawa akwai nauyi, sai ya aje shi. Ya ce, yanzu ka mutu kenan. Shine farkon mutuwa a duniya. To a ƙasashen duka aka yi. To shine Allah ya ce ku yi tafiya a bayan ƙasa. Da ya kashe shin, da ya rasa inda zai yi, sai ya gudu Yamal. Yamal, kun gane? Sai ya gudu, sai ya tafi wajen, a wajen ya je zauna, ya yi zuri'a, ya dandazo. Wata rana idan ina jin daɗin tarihi zan buɗe tarihin za ku ji. Ina fata kun gane. Saboda haka to wannan in kun yawo a bayan ƙasa, ga Irakin tana nan a yanzu. In kana da kuɗi, kina ma mijinki biyayya, a yi miki biza, ku tafi da mijinki honeymoon, ku je tourism yawo, ku ce a nuna muku daidai inda aka yi Babila, wannan a je a nuna muku daidai inda su Kabila da Habila tsoho na da suka zauna, garin na da tsohon, za a nuna miki wajen tarihi. A je a nuna miki ina ne fadan wato Lamaruzu yake, duka in kin yi za ki gani, za a nuna miki in kin yi yawo. Idan kun je za ku ga gine-ginensu na Adawa da Samudawa, burbushinsu, ko ku yi googling, in ba za ku samu ba ku yi googling a nuna muku yadda gine-ginensu yake, siffan gine-ginensu yake, malaman tarihi yadda suka ɗauka hoton shi suka aje, za ku ga alamomin gine-ginensu. Zan haka har yanzu Misira ana nan ana bincike, har yanzu ba su gama bincike ba, su gama gane asalin mutanen da suka zauna a wurin ba, domin tsoffin ƙasashe ne, suna daga cikin ƙasashe na farko-farko a duniya. To shine Allah yake faɗa afalam yasiru a nan na suratul Ghafir ɗin, in kun yi tafiya a bayan ƙasa za ku ji labari. Ba kwanan na aka ba ku labarin Ƙaruna ba? Ba ku karanta Alƙur'ani ba? Kwana kwana muka karanta labarin Ƙaruna da Annabi Musa ba? Ba ku karanta labarin ba? Nan aka ba shi ga arziki ga komai gwalagwalai, Allah ya ce sanda Allah ya ambace shi, shi mai kuɗi ne. Amma Allah ya kama shi. Ku ce a nuna muku shashin wajen, malaman tarihi su nuna muku daidai daidai ina ne, wani anguwa ne, ina yake, waje kaza ne, za a nuna muku. A nuna muku dutsen da Annabi Musa yake zama duka. Ku je ku yi yawo bayan ƙasa ku ga wannan. Kai, har na Annabi Muhammad, wanda kwana-kwanan kenan a wajensu su suna gani, wanda mai nisan kwana zai gani, amma ai shekara wajen 1000 da wani abu, kaga ba kusa-kusa ba ne. To ku je ko Makka nan, in kuka je umra, ku je ku ce yawon buɗe ido, ku kashe kwarkwatan ido domin ilimi. Ku ce ina ne Annabi Muhammad yake zama, Nana Khadija take turo mishi gurasa, madara, zuma, a kawo mishi yana bauta. Gashi nan a nan Saudiya, in aka ce ka hau, in ba kana da ƙarfi a jika ba, in ka hau wannan, in ka dawo sai ka yi zazzaɓi. In kai tsoho ne ma za ka faɗi, ina za ka iya hawa ba? Kana kallon dutsen ma ba za ka iya hawa ba. Yana nan manzon Allah wajen ya je yake zama yana dawa. Gashi nan a nan umra in kun je, na san principal ma ya je wajen. Saboda haka ku yi yawo a bayan ƙasa ku ga ilimi. To wannan na suratul Ghafir kenan. To yanzu afalam yasiru guda huɗu ne a cikin Alkur'ani kaf. To yanzu mun irga biyu, mun irga na suratul Yusufa, mun irga na suratul Ghafir. To yanzu bari mu je na suratul Muhammad. Sai me?
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Dammar Allah.
دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
Menene gaba?
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru fa kaifa kana akibatu alladhina min qablihim. Ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku je ku duba ƙarshen waɗanda Allah ya ba su arziki, Allah ya ba su mulki, Allah ya ba su dukiya. Kun duba a suratul Ghafir. To na suratul Muhammad su kuma mutum ne zaka gan shi a duniya, wani saboda arziki ne ya butulce ma Allah, ya ƙi bautan Allah. Wani saboda mulki Allah ya bashi ya butulce wa Allah, ya gani cewa saboda mulki yana gani shi Allah ne, ko kuma yana da wani ɓangare na abin da za a mishi bauta. Wani saboda ilimi ne na kimiyya da yake da shi, don haka yana ganin babu Allah. Ko abu guda uku, ko don mulki, ko don kuɗi, ko don ilimi na kimiyya da yake da shi, yana ganin babu Allah. To wannan na suratul Muhammad shi kuma tsula yake, ba mulki, babu kuɗi, kun gane, babu wani ilimi na kimiyya, kawai shi ka tsabbanci jabberancin kafirci ne kawai. Shi ya ƙi kula ya bauta wa Allah, ya ƙi ya dawo hanyar Allah, don haka yana shiga faɗan Allah. Allah sai ya ce waɗannan dammarallahu alaihim, Allah ya ce sai muka dammarar da su. Walil kafirina amsaluha. Waɗannan misalai da aka buga muku a cikin Alƙur'ani, an buga muku misali don ku ji tsoron Allah, ku yi tafiya a bayan ƙasa. Akwai masu jabberanci saboda kuɗi, akwai masu jabberanci saboda mulki, akwai masu jabberanci idan suka samu ilimi, technology in yayi yawa yayi yawa, sai su dinga ganin ba Allah ne yayi abun ba. Allah ya sa ba ma yi, ba ma daga cikin irin waɗannan. To don haka na suratul Muhammad kenan. To yanzu sai afalam yasiru na ƙarshe wanda muke ciki, sai suratul Hajji.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها.
Allah sarki.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Na suratul Hajji kuma Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, ba za ka yi tafiya a bayan ƙasa ba? Kai tafiya a bayan ƙasa mana, me za ka kalla? Ga waɗansu in dai duniyan ne an ba su, ga kunnen, suna da kunnen, Ga idanun suna da idanun, ba wai makafi ba ne ko? Saboda haka amma ga idon ba su yi aiki da idon ba, su yi dubi dubi wanda za su girmama girman Allah ba. Ga kunne ba su ji abinda za su girmama Ubangiji da kunnen ba, ga kunnen, amma su abinda zukatansu, abinda tunaninsu yake aikatawa shi suke ga dama su aikata. To Allah yana magana a nan. To yanzu ba za mu samu mu karasa ba, amma mun gama da afalam yasiru guda huɗu na cikin Alkur'ani: Suratul Ghafir, sai Suratul Yusufa, sai Suratul Hajji, sai Suratul Muhammad. Su ne waɗannan afalam yasiru. Yanzu kuma za mu ji awalam yasiru wawu, su kuma guda 44. Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu zaman lafiya. Jami'an soji Allah ya musu albarka, 'yan sandanmu na Najeriya Allah ya musu albarka, DSS mu na Najeriya Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.